Ina fasa dutse domin in samu kuɗi in biya buƙatuna.
Barka da zuwa jihar Jigawa cikin birnin Dutse, garin da ake wa laƙabi da Gadawur ga haske ga adon dutse. A nan ne maza manya da yara ke gudanar da wata sana'a wadda suke amfani da ita domin dogaro da kansu. Wannan sana'a kuwa ita ce sana'ar fasa dutse, dutsen da wasu ke gani a matsayin ado ne kawai, amma a wajen masu wannan sana'a tushen rayuwa ne da hanya ta neman halak. Kazalika cikin masu wannan sana'a har da ƙananan yara waɗanda suka tashi cikin ƙarar guduma da ƙarar duwatsu.
Rayuwata.
Kullum in na fasa dutse ina samun 200, ₦100. Ban fara zuwa boko da islamiyya ba. Eh, babana ne yake yi, nima shi ne ya sa ni a hanya nima nake yi. In na girma na sami yara zan so su ka yi. A kuɗin da nake samu in a fasa dutse ina taimakawa 'yan gidanmu.
Wasu daga cikin yaran sun kwashe shekaru 2 zuwa 3 suna wannan sana'a, yayin da wasu ke haɗa sana'ar da karatunsu, wasu ba su kai ga fara zuwa ba. Yaran kan yi amfani da kuɗin da suke samu wajen ɓatarwa, a wasu lokutan kuwa suna tallafawa 'yan uwansu ko su tallafa wajen tafiyar da sabgogin gida. Yayin da wasunsu ke burin kasancewa a cikin wannan sana'a har girmansu, a ɗaya ɓangaren wasu na burin idan sun girma su samu wata sana'a da za su inganta wannan.
Tun da aka yi wannan hanya muke aikin dutsen nan. Da ita muke ci, muke sha, muke biya 'ya'yanmu makaranta. Eh, muna kawo yaranmu don su zo su ma su rinka bugawa, suna samun abin da za su ɓata su ma su tafi makaranta. Shi za su sayi littattafai da inuwa. An mun sayar kamar mai ɗan yawa haka za mu samu 20,000, 30,000. Yara ƙanana an sai suna sayarwa kamar 5,000, 10,000.
Matakin farko suna farawa da siyo itace ne su hura a ƙarƙashin dutsen. Idan icen ya samu kamar awanni 2 ko 3 yana ci zai tsage. Daga nan ne za su samu ƙatuwar guduma su fasa sannan su ɗiba su kai bakin titi. Sukan yi musu ƙananan fashi, wanda a cikin wannan ƙananan fashin aƙalla za a ware kamar kala uku: manyan fashi, tsaka-tsaki, ƙananan fashi, sannan suna yin tsakuwa da garin dutsen.
Akwai tsautsayi mai ƙarfin gaske yake tattare da wannan sana'a. Saboda bayan da za ka kai wannan aikin ma jinin jikinka bai fita ba. Saboda a wajen fahin kana iya bugawa dutse ya tsalle ya same ka ko a ƙafa ko a jikinka haka. Wani kuma a gaban iba da hannu ma kaifi yake da shi kamar reza. Wani za ka same shi kuma da tsini kamar allura. Duk iya sukan mutum muna iya muna ciccire shi. Muna yi ne don mu kare mutuncinmu da kuma yaranmu muna biya musu kuɗin makaranta da abin da ya kamata. Hatta yaran ma in suka dawo daga makaranta suna zuwa mutum ya ɗan samu na ɓatarwa.
Wato mukan iya kallon sana'o'in da yara suke ta fuskoki guda biyu. A fuska ta farko shine wato sakamakon talauci da kuma rashin aikin yi da ya katutu a Najeriya, musamman ma a yankin Arewa, yakan sa waɗansu iyayen sukan sa 'ya'yansu su yi waɗansu sana'o'i domin yaran su rufa wa kansu asiri kuma su ma iya tallafawa iyayen nasu wajen biyan buƙatunsu na yau da gobe. Wannan abu ne mai kyau kuma abu ne wanda yakan iya taimakawa ci gaban tattalin arziki. A ɓangare na biyu kuma, wato duk yaron da aka haifa yana da waɗansu haƙƙoƙi musamman ma a kan gwamnatin ƙasar da aka haife shi a ciki. Kuma waɗannan haƙƙoƙi sun haɗa da haƙƙi na farko shine a ba shi ilimi musamman daga matakin firamare zuwa secondary school. Haƙƙi na biyu kuma a tabbatar ba a ci zarafinsa ba ta hanyar sa shi waɗansu ayyuka wanda ƙarfinsa bai kai ya yi wannan ayyuka ba. To, muddin yara za su yi sana'a wanda yake za ta bar su su je makaranta su samu wannan haƙƙi da suke da shi na a ilmantar da su, wannan abu ne mai kyau.
Wannan shine yadda rayuwar masu fasa dutse ke kasancewa a garin Dutse, birnin da dutsensa ado ne ga wasu, amma a wajen wasu hanyar tsira ce. Duk da wahalar sana'ar, suna ci gaba da jajircewa don ganin sun rufa wa kansu asiri da ƙoƙarin neman halak.
Rayuwata.